إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه من خلقه وصفيه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الجزاء والحساب. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، فاتقوا الله سبحانه وأبذلوا أسباب سعادتكم، واعلموا أن من نعم الله التي ينعم بها على عبده نعمة التوفيق وتيسير الأمور وعدم تعسيرها، فإنها نعمة عظيمة لا تحصل لكل أحد، وإنما تحصل لمن قام بأسبابها، لأن العبد لا يملكها وإنما هي بيد الله وحده. يقول الله تبارك وتعالى: وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أحبتي في الله، فإن من أسباب تيسير الأمور بذل المال فيما أمر الله به من النفقة الواجبة والمستحبة، مخلصا بذلك لله وحده، طيبة بها نفسه. ثانيا التقوى، أي أن يتقي العبد عذاب الله بفعل الواجبات وترك المحرمات. ثالثا صدق بالحسنى، أي صدق بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وصدق بأن الإسلام هو الدين الذي لا يقبل الله سواه، وصدق بالقرآن والسنة، وصدق بوعد الله وبالجنة والنار. فليبشر بتيسير أموره وتوفيق الله له في أمور دينه ودنياه، وليبشر بإعانة الله له على الثبات على دين الله. قال الله تبارك وتعالى: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. اللهم رحمتك نرجو، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله يا عزيز يا غفور. وصل اللهم وسلم وبارك على النبي الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، صلوا وسلموا على النبي المصطفى، عملا بقول الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakon Allah, muna neman gafarar Allah, muna neman Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin muyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah ya shirya da shi babu wanda zai batar da shi. Haka wanda Allah ya kaddare shi da bacewa bai da mai shiryawa. Ubangiji ta'ala ya shiryar da mu. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biye musu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, ranar binciken ayyuka.
Ya ku ‘yan uwa masu imani, ina muna wasiya da ni kaina akan mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya, mu ji tsoron sa a fili kuma mu ji tsoron shi a ɓoye. Ya ku ‘yan uwa masu imani, mu yi ƙoƙarin bin hanyoyi waɗanda za su sanya mu samu dacewa a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Lalle hakika yana daga cikin ni'ima mai girma wadda Allah ta'ala yake yi wa bawansa, ya sanya shi ya zamanto datacce da al'amurra na daidai, ya sanya shi kuma a cikin al'amuransa komai Allah ta'ala ya sanya masa sauƙi. Allah ta'ala ya guje masa dukkanin abin da ya zamanto tsanani ne, Ubangiji ta'ala ya kawo muna sauƙi ya kore muna tsanani. Lalle wannan ni'ima ce mai girma, wadda ba kowa yake samu ba sai wanda ya bi hanyoyin da Allah zai datar da shi da abin da yake shi ne daidai, ya kuma datar da shi da ababen da suka zamanto sauƙaƙa ne a cikin al'amura. Babu wanda ya mallaki wannan sai Allah Ubangijin talikai. Ubangiji ta'ala yana cewa, dacewa ta, ko ka ce musu dacewa ta tana wajen Allah, ga Allah nan na dogara, kuma zuwa gare shi nake mai da dukkanin al'amura. Lalle dogara da Allah ya kai bawan Allah, mai da al'amuranka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi ne ya cancanci ya jibinci al'amarin dukkanin wani mai al'amari. Samun sauƙi a cikin al'amura, samun dacewa a cikin al'amura yana ginuwa ne akan ababe guda uku. Na farko, ‘yan uwa masu imani, bawan Allah, ka ciyar da dukiyarka a hanyar da ta zamanto Allah ta'ala yana so. Hanyar da ya zamanto wajibi ne ka ciyar, bi ma'ana waɗanda suke wajibin ka ciyar da su, ka ciyar musu wannan dukiyar taka, da kuma hanya wadda ta zamanto ta mustahabbi, wato ka bayar da sadakokinka ga mabukata. Ka yi wannan domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka bayar da wannan dukiyar akan rayuwarka tana son dukiyar ne ka ɗauka ka ba da, ba bisa ga an tilasta maka ba. Abu na biyu shine jin tsoron Allah. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah a cikin al'amura ga baki ɗaya. Jin tsoron azabar Allah a wajen aikata ababen da Allah ya yi umarni da kuma nisantar abin da Allah ya hana. Na uku shine gasgatawa ga abin da yake shine abin ƙwarai. Malamai suka ce shine ka gasgata lallai babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah shi kaɗai. Ka gasgata cewa lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ka gasgata cewa lallai addinin Musulunci babu wani addinin da Allah yake karɓar ibada a ƙarƙashinsa idan ba addinin Musulunci ba. Ka gasgata cewa lallai Alƙur'ani littafi ne na Allah. Ubangiji ta'ala ya saukar da shi ne akan annabinsa, wanda ake karanta shi karatun kuma ya zamanto ibada, domin samun tsira a gobe alkiyama. Ka yadda da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda da alƙawali wanda Allah ta'ala ya yi ga abin da kai baka gani ba, amma ka yadda da cewa lallai hakika wannan alƙawalin da Allah ya yi gaskiya ne. Ka yadda cewa akwai wuta akwai aljanna, da dukkanin wanda ya wa Allah biyayya Ubangiji ta'ala ya yi alƙawari zai sanya shi aljanna. Ga dukkanin wanda ya saba masa kuma, Ubangiji ta'ala alƙawarin zai sanya shi wuta gwargwadon sabon da ya aikata. Allah ka tsare mu. Ai maka bushara da sauƙaƙa a cikin al'amura da kuma dacewa, wanda duk ya yarda da waɗannan ababe kuma ya yi imani da su, to dukkanin al'amuransa Ubangiji ta'ala ya yi alƙawarin zai sanya masa sauƙi a cikinsu, a cikin addini ko a cikin rayuwa. Ubangiji ta'ala ya ce, ai maka bushara da samun taimako a wajensa, za ka samu kuma tabbatuwa akan addinin Allah. Matuƙar ka yarda da waɗannan ababuwa, to haƙiƙa za ka samu dacewa daga wajen Allah, za ka samu taimako daga wajen Allah. Al'amuranka kuma gaba ɗaya za su zamanto masu sauƙi ne, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa, kaga wanda ya bayar da dukiyarsa, kuma sa'an nan ya ji tsoron Allah, ya ciyar da wannan dukiyar a hanyar da take wajibi, ya ciyar da wannan dukiyar a hanyar da take ta mustahabbi ne bisa ga mabukata ya ɗauka ya ba su, tare da cewa yana son wannan dukiyar amma ya ɗauka ya bayar, sa'an nan kuma ya bayar a cikin jin tsoron Allah da neman abin da yake wajen Allah, don haka ya ɗauki wannan dukiyar ya bayar, sannan ya gasgata da abin da duk aka lisafa a cikin wannan karatu, ya yadda da Alƙur'ani, ya yadda da cewa babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah Maɗaukakin sarki. Dukkanin waɗansu ababe da ake bautata ma ƙarya ne, Babu wanda zai yi gidanka ya ɗaura ka akan hanya wadda za ta kai ka wajen Allah ka samu rabauta da tsira a ranar alkiyama sai Annabi Muhammad. Ka yadda da wannan, ka aminta da cewa lalle tafarkin manzon Allah shine mafifici a cikin dukkanin tafarkoki. Kul inna hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Gaya musu cewa wannan ita ce hanya ta madaidaiciya wadda nake kanta da ni da dukkanin waɗanda suka bi ni, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya gaya masa ka gai haka nan. Da haka nan duk mutumin da yake buƙatar samun dacewa a nan duniya, ya samu rabauta da tsira a ranar alkiyama, to wallahi ya bi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Raba kanka da dukkanin waɗansu hanyoyi. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kar ku bi waɗansu hanyoyi waɗanda ba nawa ba, in ji Annabi Muhammad. Allah ya ce ka gaya musu kar ku bi hanyoyin da ba naka ba. Idan kuka bi hanyar da ba ta Annabi ba, Ubangiji ta'ala ya ce za su rabautar da ku, za su kautar da ku, za su tunkuɗe ku, za su faranɗarar da ku daga bin hanya ta Annabi Muhammad. Ubangiji ta'ala ya datar da mu daban da bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya ce to duk wanda ya haka, da sannu za mu shiryar da shi zuwa ga al'amurra masu sauƙi. Wato dukkanin al'amuransa za su zamanto masu sauƙi. Ubangiji ya sauƙaƙa mana al'amurra. Ya Ubangiji, rahamaka muke buƙata, muke roƙo. Ya Ubangiji, kar ka ban mu ga kawunan mu koda da kiftawar idanu ne. Ubangiji ta'ala ya gyara mu da al'amuran mu gabaki ɗaya, shine mabuwayi kuma shine mai gafara. Tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah akan kyautatawarsa, da godiya a gare shi bisa ga datar da mu da yayi akan bin addininsa da ni'imarsa. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biye masa da kyautatawa har izuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwa masu imani, mu salati ga fiyayyen halitta zaɓaɓɓe a cikin bayin Allah, masoyin Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yin aiki da faɗin Allah ta'ala da ya ce lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daika a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma aminna fi awtanina وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفقنا وهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم قنا شر ما أهمنا وغمنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود والنصارى. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم من أراد بلادنا بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدميره تدميرا يا سميع الدعاء. اللهم سلط على اليهود والنصارى وأعوانهم من يسومهم سوء العذاب يا قوي يا متين. اللهم وفق ولاة أمرنا بتوفيقك وأيدهم بتأييدك، واجعلهم من أنصار دينك وعبادك. اللهم حبب إليهم الخير وأبغض إليهم الشر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.